أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai girma, wannan lokaci mai daraja. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya da soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayanin tafsirin littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na 26, zama na 26 a cikin wannan karatu namu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokaci mun tsaya ma ya shigulhu an khushu'i fi salati. To insha Allah yanzu kuma za mu tashi faslin. Wannan fasali kenan da zai yi bayani lissalati nurun azimun, domin sallah haske ne kuma hasken mai girma. Sallah haske ne, hasken kuma mai girma, wanda tushriqu bihi qulubul musallina, tushriqu wanda ake haskaka zuciyoyin masu yin sallah da ita. Duk wanda yake yin sallah zai samu haske na zuciya domin ya kasance yana kula da sallah. Wala yanaluhu, ba mai samun wannan hasken na wannan sallar illa al-khashi'una, sai masu jin tsoron Allah a cikin sallan nasu. Shi idan ana sallan a tabbatar ana jin tsoron Allah a zahiri, ana jin tsoron Allah a baɗini, sai a sami haske na wannan sallah da ake yi. Ya ce fa'iza a taita ila salati, fa'iza a taita, idan ka zo za ka yi sallah, abin da ake buƙata a gare ka, fafariki kalbaka minar duniya, ka karkaɗar da zuciyanka ga baki ɗaya minar duniya, game da tunanin duniya, wa ma fiha, da duk abin da ke cikin duniyan. Ya kasance ba abin da kake gani, ba abin da kake tunani face sai zatin Allah. Yawwa, ka karkaɗar da zuciyanka baki ɗaya minar duniya, game da tunanin duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniyan gaba ɗaya. Abin da ake buƙata da kai, washtagil, ka shagaltu ne bi muraqabati maulaka, da kusanto da Allah Ubangijinka a cikin zuciyanka, allazi tusalli liwajhihi, wanda kake yin wannan sallan saboda girmansa. Ya kasance abin dubanka shine zatin Allah, domin almusalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'akhaba, domin mai sallah yana ganawa da Allah Ubangijin shi ne. Ya kamata fa abin da ke gare shi ya kasance cewa ya yi shiri domin ganawa da Allah, ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake zuciyansa, ba abin da yake gani sai girman Allah da tsoron Allah. Wannan shine irin sallan da ake buƙata ɗan adam ya kasance yana gudanarwa. Ya ce washta gilli muraqabatu maulaka allazi tusalli li wajhihi, wanda kake sallah dan girman sa, dan alfarmansa.
Yace abin da ake buƙata a gare ka kai mai sallah, wa ataqid, ka kudirce, ka kulle a cikin zuciyanka, anna salata, cewa ita wannan sallan, hushu'un, tsoron Allah ne, hushu'un, takura ne, hushu'an, ƙasƙantar da kanka, wata wadu'un, da tawalu, da ƙasƙantar da kai, lillahi, ga Allah. Anna salat, cewa sallan nan, hushu'an, takura kai ne, ƙasƙantar da kanka ne, wata wadu'un, kuma da yin tawalu'u ne, lillahi, ga Allah subhanahu, tsarkakakken sarki. Da mene? Bil qiyam, da tsayuwan da ake na sallah, ka kasance kana mai tsayuwan nan ne saboda Allah. War ruku'i, da yin ruku'un nan, ka kasance kana mai kaskantar da kanka ne saboda Allah. Wasu sujudi, da sujjadan da ake yi, ka kasance kana mai yi ne saboda Allah. Wa ijlalin, kuma ganin girma ne, wata aziman, kuma girmamawa ne, lahu, ga Allah subhanahu wata'ala. Ka gane cewa kana sallan, wa ijlalan, ka ganin girman Allah, kana ganin Allahn ya isa, ya mafi ya isa a bauta masa ne. Wata aziman, kuma kana ganin girmansa. Wannan da wannan tsayuwan, da wannan ruku'un, da wannan sujjadan, ka kasance kana mai ganin girman Allah, kana mai girmamawa kuma ga Allah subhanahu wata'ala. Bitakabiri, da wannan kabbarorin, ma'ana in ka ce Allahu Akbar, ka gane cewa Allah mai girma ne, ba wai ka faɗa Allahu Akbar a baki amma zuciyan ta takura Allah a ciki, yana ganin kamar girmansa bai kai ba. Wata tasbihi, kuma ka riga girmama Allah da ganin girman Allah. Wata tasbihi, da wani tasbihin da ake yi na cikin ruku'u, da wannan tasbihin da ake yi na cikin sujjada, ma'ana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi da subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kana mai ganin girman Allah, kana mai girmamawa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace wa zikiri, da zikirin da ake yi wannan a cikin sallah, to ka tabbatar kana mai ganin girman Allah. Abin da ake so da kai dan uwa, fa hafiz ala salatika, ka kiyaye akan sallolinka, fa innaha, domin ita sallah, a azamul ibadati, ita ce mafi girman ibadu, inda Allahi, a wajen Allah ta'ala maɗaukaki. Domin as-salatu a azamul ibadat, sallah ita ce mafi girman ibadu, domin fa innaha a azamul ibadati inda Allahi, ita ce mafi girman ibadu, ta fi sallan, a tafi azuminka, ta fi zakkanka, ta fi hajjinka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu ma yukhatabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. Farkon ranar tashin alkiyama ma, abin da za a fara mabawa hisabi da shi ranar tashin alkiyama, za a fara duba kayansa, sallah. Annabi ya ce idan sallan nan ta cika, dukkan ayyukanka za a rubuta maka sun cika. In ko sallan ka ta ɓaci, to sauran ayyukanka ma gaba kiɗa sun ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Yana da kyau a ƙara ganin girman Allah kuma a girmama wannan sallah. Musamman ka dage, ka cije, kar ka yadda sallah ta kuce maka a cikin jam'i. Kai ƙoƙari duk lokacin sallah jam'i a ganin ka a sahun gaba. Wannan ina daga cikin a azamul ibadat. Ya ce wala tatrakul shaiɗan, kar ka fara ka bar shaiɗan, yal'abu bi kalbika, yayi wasa da zuciyanka, wa yashguluka, ya shagaltar da kai, an salatika, game da sallanka, hatta ya ɗamitha kalbaka, har ya shafe ma zuciyanka, wa yuhrimaka, kuma ya haramta maka, min lazzati anwaris salati, daga jin daɗin annuran sallah. Kakka yadda shaidan ya haramta maka wannan. Karka yadda ka bar shaidan ya ta wasa da zuciyanka. In lokacin sallan kai ta wa'insu abubuwa wanda baka yin sallan nan cikin tsanaki, ko kana sallan zuciyanka tana wani wuri, ko kana sallan kana ta harkokin duniya, ba komai a zuciyanka face sai tunanin duniya. Karka yadda ka bar shaidan.
Sannan kuma waye shi kai shagaltar da kai kullun, ina za ka kuɗi, ina za ka fito kuɗi. Amma in aka zo maganar sallah, sallan ma sai an ga dama ake yin ta, ko kuma a sallan ma sai a hada a ƙiyan azuhur, a ƙiyan la'asar, a ƙiyan magariba, sai an koma gida sai a ce a hada da isha'i gaba gida rataka. Wannan duka wasa ne, wulaƙanta sallah ne wannan. Karka yadda ka bar shi ɗan ya haramta maka kuma ya riƙa wasa da zuciyanka. Waye shi ka ya shagaltar da kai an salata game da sallanka, hatta ya damisu, har ya shafe, ya hatta ya damisu kalbaka, har ya shafe ma zuciyanka. Wa yuhrimaka, ya haramta maka min ladzati anwari salati, daga jin daɗin annuran nan na sallah wanda ake samu. Domin in kana ji zuciyanka za ta haske, za ta tsarkaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana. Ya ce fa alaika biddawami khushu'i, na hore ka ya kai dan uwa, in ka zo kana sallah ka dawwama, ka dawwama cikin tsoron Allah fiha a cikin sallar. Ka dawwama, ba abin da kake ganin girman sa face Allah kake gani. Abin da ake son bawa ya dawwama, an ce a yadda ake son bawa ya kaddara in yana sallah, ka kaddara cewa kaman ƙafafuwanka suna tsaye ne akan daidai kan suraɗi. Sannan ka kaddara damanka aljanna ne, hagunka wuta ne. Sannan kuma ka kaddara a gabanka, a bayanka, kaman ga mala'iku sun wokora sun ce ai a wuce siraɗi. Kuma kaddara cewa a gabanka ga mala'ika Azra'ilu yana cewa idar wannan ita ce sallanka ta ƙarshe, a samanka ga Allah Ubangijinka, inna rabbaka labir mirsad. Ka ɗauka cewa ga Allah yana kallon ka, yana kuma jiran ka zo. Wannan shi yasa ce to fa alaika bid dawamil hushu'i, na hore ka da ka riƙa dawwama cikin tsoron Allah fiya a cikin sallan. Fa innaha, domin ita sallah tanha anil fahsha'i, tana hana mutum da game da alfahsha wal munkari, da abubuwan ki na zunubai gaba kiɗa, bisa babil khushu'i, sanadiyan wannan tsoron Allah sallan nan tana hana mutum. Bisa babil khushu'i, sanadiyan tsoron Allah nan fiha a cikin sallan. Ya kai dan uwa, in har ka ga a cikin sallanka ba ka jin tsoron Allah, in ka ga har a cikin sallanka ba ka da wani aiki sai tunanin duniya, in ga a cikin sallanka ba ka da wani tunani sai harkan duniya kawai gaba kiɗa, to fasta in billahi, ka dinga neman taimako a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kullum ka riƙa ɗaukan wuridin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kafa nawa? Kafa 41 safe da yamma, domin Allah zai nisanta ka daga shaiɗan da yake shafe maka wannan hasken da ake samu a cikin zuciya. Fa innahu khairul musta'an, domin Allah subhanahu wataala shine fiyayyen wanda ake neman taimakonsa, domin shine kadai wanda ake neman taimako, kuma Allah zai taimake ka in ka dinga neman taimako da wannan ayan, kana tawassali da shugabanmu, jagabanmu, matseranmu, madafanmu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allah za a samu warraka a cikin dukkanin lamura. Albarkacin Annabi, Allah ka rufa mana asirinmu. A nan za mu takaita insha Allah. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka ɗauke mana kunci da talauci da baƙin ciki da hasara na duniya da na lahira, Allah ka yaye mana. Allah wannan ƙasa namu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah dukkanin maƙiya Annabi Allah ya karya su. Allah dukkanin maƙiya Annabi Allah ya karya su. Duk tanajinsu Allah ya ƙasƙanta shi. Duk abin da suke nufin masoya Annabi da shi, Allah ka kaskanta su, ka ruguza tanajinsu saboda arzikin manzan Allah. Allah ka ƙara mana soyayyan Annabi, Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk waɗanda suke ƙin Annabi, suka ɓoye a cikin zuciyarsu take damun su, Allah, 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 Allah ka ruguza tanajinsu.
Allah karka ba su nasara a cikin duk abin da suke nema saboda arzikin manzan Allah. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoyan annabi, ka kiyaye mu zamiya, ka kiyaye mu santsi na rayuwa saboda arzikin manzan Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.